Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Kafin mu ɗora, masu sauraron mu, muna masu tallata muku sabuwar channel ɗinmu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda za mu riƙa karanto muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa, masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ban dariya. Don samun daɗaɗɗen waɗannan labarai namu, sai ku garzaya wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawa. A yanzu haka mun fara kawo muku sabon littafin mai suna Rashin Sa'a na fitacciyar marubuciyar nan, wato Asma Baffa, wacce ta saba kawo muku daɗaɗɗen littattafanta masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ban dariya. Don jin wannan daddaɗan labari namu mai suna Rashin Sa'a mai ɗauke da faɗakarwa, nishaɗantarwa da ban dariya, sai ku garzaya wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif zan rinƙa karanto muku.
Shiru Saifuddin ya yana kallon Abba, kana ya ajiye kwaf ɗin da ke riƙe a hannun shi. Ya bar gurin cike da jin haushin yadda Abba ya alaƙanta shi da Zara. Don shi sam bai yarda akwai wata alaƙa ba. Ya faɗa ne kawai don ya ɓata mishi rai. Jiki a sanyaye Abba ya zauna ya kalli Umma, wacce ta yi saurin ɗauke idonta a kan shi. Nan ya maida dubansa gun Zara. Ya ce, "Ki yi haƙuri Zara, halin Saifuddin ne. Shi haka yake don bai san ke wace ce ba ne." Muryarta a hankali can ciki da alama ta ji zafin yadda Saifuddin ya mata. Ta ce, "Ba komai, Baffa." Nan suka yi breakfast har suka gama, ba wanda ya sake cewa uffan. Suna gamawa Abba ya fita shi da Yusra cewar za su je Granny House, kasancewar yau weekend ne ba aiki. Saifuddin kuwa yana zuwa ɗakinsa, kai tsaye kan sofa ya je ya zauna ya dafe kansa. Idanuwansa a rufe, Zara kawai yake gani a ransa, yana mamakin ina Umma ta kwaso ta da har ake alaƙanta shi da ita, a cewar ‘yar uwarsa ce ta jini wacce kaf danginsu ya san babu kucaka irinta. Lalle idan har ‘yar aiki ce aka kawo, zai yi maganin abin, don ba zai taɓa barinta ta zauna gidan ba, sai dai a nemo wata da ta cancanci zama 'yar aikin gidan. Tun daga lokacin Saifuddin bai sake komawa ɓangaren ba har sai washegari sannan. Ko da ya zo ya tarar da direba ya sauke su Umma kenan sun fito daga anguwa gurin tela saboda sababbin ɗinkunan da za a yi ma Zara. Yana tsaye hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Suka ƙaraso, Zara ta duƙa har ƙasa tana gaishe shi. Yayi kamar bai ji ta ba. Ko gefenta ma ya ƙi kalla, sai Umma yake ma sannu da zuwa. Wacce ta amsa tare da nuna mishi Zara da ke durƙushe. Still bata tashi ba, ta ce, "Ba ka ganin Zara na gaida ka?" Kallon Zara ya tare da dalla mata uwa harara. Ai kuwa ta tashi sumi-sumi ta wuce, ya bi ta da wani irin kallon tsana. Umma ta girgiza kanta ɗauke da ɗan murmushi ta ce, "Saifuddin, wai me ya aibin Zara ne? Na gani ban ga wani abun ƙyama a gare ta ba. Jiya jiya da fara ganin duk ka bi ka ɗora mata karan tsana." Fuskarsa a yatsune kamar Umman ce Zara ya ce, "Kawai Umma ni ba ta mun ba ne. Please ki nemo wata 'yar aikin da ta cancanci zama a gidan nan, amma ba ita ba." Umma da ke kallonsa ta ce, "Saifuddin, ka daina kallon Zara a 'yar aiki, ita ba 'yar aiki ba ce fa." Ya ce, "To wace ce ita?" Ta ce, "Nan gaba za ka san wace ce ita." Daga haka ta ja hannun Yusra suka wuce ba tare da ta jira me zai ce ba. "Nan gaba," ya faɗa yana mai kallon ta har ta shige. Ɗage kafaɗunsa ya yi irin bai damu ɗin nan ba, ya yi gaba. Umma kuwa tana shiga kai tsaye ɗakin Nusaiba ta nufa gun Zara. Ta same ta tana zaune a kan gado kanta a ƙasa. Ta ƙarasa gunta ta zauna tare da dafa ta. Zara ta ɗago ta kalle ta, idanuwanta cike tab da ƙwalla. Ta ce, "Inna, ni ba zan sake gaida shi ba tunda baya so." Umma ta ce, "No Zara, yayanki ne, ki yi haƙuri ki ci gaba da gaida shi, kin ji?" Muryarta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "To inna, baya so fa." Umma ta ce, "Halin shi ne haka, amma idan kika ci gaba da gaida shi zai daina, kin ji?" Ta ce, "Shi kenan, na ji, zan ci gaba da gaida shi ɗin. Tunda kin ce, yaushe Nusaiba za ta dawo to?" Umma ta ce, "Ai Nusaiba na jin kin zo ta fasa ƙarasa hutunta a can. Tana nan dawowa jibi-jibin nan insha Allah. Idan ta dawo zan baki kuɗi ta raka ki kasuwa ki siyo kayan kwalliya."
Da ma sauran abubuwan da kike buƙata ko? Ɗauke da murmushi Zara ta gyaɗa kai cike da jin daɗi za ta zama 'yar birni. Ga sababbin ɗinkuna za a yi mata, sannan kuma za a je da ita kasuwa ta siyo kayan kwalliya. Lallai kuwa za ta jajagira ta yi kwalliyar 'yan birni. In ma dan ƙauyancinta ne Saifuddin ke nuna mata tsana ko gaisuwarta baya so, to za ta daina. Bayan kwana 2 da faruwa haka ne Nusaiba ta dawo, wato 'ya ga Umma, wacce ba za ta wuce shekara 15 ba. Amma kasancewar girman jiki ne da ita za ka ɗauka shekarunsu ɗaya da Zara, don ta cimma Zara da komai. A washegarin ranar da Nusaiba ta dawo ne Umma ta ba su kuɗi suka tafi kasuwa. Nusaiba ta yi kwalliyarta irin ta zamani, ta kuma yi kyau sosai, don ita ta iya kwalliya. Zara kan fauda kawai ta shafa a fuskarta sai kwalli da ɗan jan lipstick da ta sa a leɓenta. Dan tunda ta ga kwalliyar da Nusaiba ta yi, ta san in ta yi tata kwalliyar a tattagariyar 'yar ƙauye za ta fito. Amma duk da haka sai ta ɗan yi kyau, haskenta ya ƙara fitowa saboda fara ce ita sol. Gudun kar ta saka kayan da ba su dace da fitar birni ba, ta ce da Nusaiba ta zaɓar mata kayan da za ta sa. Nusaiba kuwa ta zaɓar mata wata atamfa Holland ja da aka yi zanen manya-manyan ganye a jikinta. Milk colour. Ta haɗa mata da wani hijab shi ma milk colour. Wanda ya dace da kayan nata, ba zai wuce iya gwiwarta ba. Ita kuma ta shirya cikin black Arabian gown, sannan ta yi rolling da ɗan kwalin Arabian gown ɗin. Ko da suka fito garin lub-lub da shi ba rana sai iska mai daɗi da take kaɗawa. Saifuddin na zaune a farfajiyar gidan can kusa da flowers kan kujera yana shan iska shi da wani abokinsa da suka yi karatu tare. iPad ce a hannun shi, da alama wani abu yake dubawa ta yanda yake scrolling ɗinta da yatsunsa. Tare Nusaiba da Zara suka gaida su. Abokin ne ya fara amsa musu. Saifuddin kuma gaisuwar Nusaiba kaɗai ya amsa, wato ya amsa gaisuwar ne haɗe da kiran sunanta har yana tambayar ta ya mutan Kedi. Ta ce mishi lafiya ƙalau. Bayan sun wuce abokin nasa ke cewa, ina kuka samu fine girl haka?" Ba tare da Saifuddin ya kalle sa ba ya ce, "I, Nusaiba ɗin ce." Ya ce, "Nusaiba ɗin ce baka sani ba ko baka gane ta ba?" Abokinsa ya kalle sa haɗe da girgiza kansa ya ce, "I, ka san wacce nake nufi, ta fi Nusaiba haske, wannan ɗayar da ka ƙi amsa gaisuwarta, 'yar Fulanin nan." Still Saifuddin bai kalle sa ba sai taɓe bakinsa da ya ce, "Oho, ni ban san a ina aka samo ta ba." "I, da ganinta dai 'yar uwarku ce yanda kuke ɗan kama da ita." Abokin nasa ya faɗa. Saifuddin ya tsaya cak da abin da yake yi tare da sauke ƙafarsa da ke kan ɗaya. Yana kallon abokin nasa da fuskarsa da ta sauya lokaci ɗaya. Ya nuna kansa da yatsa. Ya ce, "Ni ɗin ne za ka ce wai mun yi kama da wannan abar?" Abokin nasa ya yi dariya tare da tafa shi ya ce, "Wannan abar fa ka ce, to mai da wuƙar, ni da wasa nake maka, kawai so nake in ji wace ce." A fusace Saifuddin ya bige hannun abokin nasa ya kuma nuna sa ya ce, "To wallahi kar ka sake min haka Jamil, ba na so." A hankali Jamil ɗin ya ce, "To na ji, yi haƙuri, gaya min wace ce." Tsaki Saifuddin ya ja ya tashi ya bar gurin, dan Jamil ya gama ɓata mishi rai. Shi da yau yake jin ‘yar fara'arsa amma Jamil ya zo ya ɓata masa komai. Jamil ya bi shi da kallo ɗauke da murmushi har sai da ya daina ganinsa, sannan ya girgiza kansa ya ce, "Hmm, Saifuddin halinka sai kai." Nan ya tashi ya ja motarsa ya bar gidan cike da tunanin sanin wace ce Zara. Dan shi haka kawai ya ji lokaci ɗaya ta mai. Lallai ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, da wuri zai bayyana soyayyarsa gare ta. Ba zai tsaya zurfin ciki ba. Ya rasa ta kamar yadda ya rasa Nusaiba aka riga shi. Dan ya so Nusaiba sosai amma ko Saifuddin bai taɓa gayawa ba. Bare Nusaiba. Bayan sun dawo daga kasuwa Nusaiba ce zaune a ɗakin Umma. Umma na duba kayayyakin da suka siyo. Kayan kwalliya ne da turarurruka sai inner wears da kuma kayan bacci kala biyu. Nusaiba da ke danne-danne a waya ta ce, "Umma, ashe dama Yaya Saif yana nan?" Umma ta ce, "I, yana nan, me ya faru?" "No Umma, ba komai, kawai na ɗauka ko ya yi tafiya ne. Na ga tun jiya da safe da na dawo ban gan shi ba har sai ɗazun da za mu je kasuwa." Umma ta ce, "To ai kin san halin yayan naki, ba kasafai yake shigowa ɓangaren nan ba. Sai cin abinci ke kawo shi ko kuma idan zai fita. Kwana biyun nan ma ko cin abincin ya daina shigowa sai idan ta mishi daɗi." Nusaiba ta ce, "Hmm, Yaya Saif manya.
Zan so in ga matar da zai aura don na san sai ya darje ya zaɓo daidai shi. Murmushi Umma ta tare da faɗin, yayanki da baya ko son a yi masa zancen aure, wai bai tashi yi ba tukunna. Ta ce to Umma, maybe gimbiyar tasa na can waje tana karatu, ita yake jira sai ta kammala tukun sai mu sha biki. Murmushi kawai Umma ta bata sake cewa komai ba. Sai duba kayan ta ci gaba da yi. Bayan ta gama duba kayan ta maida su leda. Ta miƙa Nusaiba tare da faɗin, to gashi na ga kayan sun yi, sai ki maida Zara nata ne ita kaɗai. Kin sani kina da naki, don haka kowa ya tsaya kan nashi, bana so in ga wani na aiki da kayan wani. Dan na san halinki game da kayan kwalliya. Ko kina da naki sai kin zo har ɗakin nan kin yi kwalliya da kayan kwalliya na. Na rasa wani irin ruwan ido ne da ke. Cikin turo baki Nusaiba ta ce, kai Umma, jefi jefi ne fa kawai nake ɗan zuwa ɗakin nan ina yin kwalliya. Ko shi saboda mirror ɗinki yana fitowa da mutum sosai. Amma ba wai ruwan idon kayan kwalliya nake ba. Bare Zara da kwana 2 tafiyar ta za ta yi. Umma ta ce wa ya gaya miki? Zara kam ta zo kenan, nan za ta ci gaba da zama tare da mu. Cike da murna Nusaiba ta ce da gaske Umma? Umma ta gyaɗa mata kai ɗauke da murmushi. Tsalle Nusaiba ta daka ta ce kai amma wallahi na ji daɗi. Dama zaman gidan nan ni kaɗai ya ishe ni. Yusra ce kuma ta yi ƙarama ba za ta iya taya mutum hira ba. Nan ta kwashi kayan cike da murna ta fita. Umma ta bi ta da kallo ɗauke da murmushi a fuskarta. Har ranta tana jin daɗin yadda Nusaiba bata ɗauki kanta kowa ba. Duk yanda ɗan uwanta yake, talaka ne ko baƙauye, ba ta nuna masa ƙyama, sai ma ƙoƙari take ta shigar da shi a jikinta. Sam halinsu ba iri ɗaya ba ne da na Saif. Nusaiba na zuwa ɗakin ta tare da Zara ta cire kayan jikinta ta sauya wasu. Ta je ta rungume ta cike da murna tana ‘yar ƙaramar rawa a jikinta. Zara ta ɗago tana kallon ta ɗauke da murmushi. Wacce hakan ya bayyanar da dimples ɗinta ta ce lafiya dai? Me kike wa murna haka Nusaiba? Nusaiba ta ce Umma ce ta ce min kin zo kenan ba za ki koma ba. Za ki ci gaba da zama tare da mu. Shi ne nake murna. Murmushi Zara ta yi amma a ranta addu'a take Allah ya sa za ta iya zaman gidan to. Dan yadda Saifuddin ke mata bai mata daɗi ko kaɗan ba. Sam ba ta son wulaƙanci. Shi kuma ta fahimci sare-saren wulaƙanci ne da shi. Amma idan dan ƙauyancinta ne, sannan a hankali za ta yi maganin abun. Tana nazarin ne ɗauke da murmushi a fuskarta. Hakan ya sa Nusaiba ba ta fahimci komai ba sai miƙa mata ledar kayan da ta yi tare da faɗin, Umma ta ce sun yi kyau, mun iya sayayya. Ki yi amfani da duk abin da ke ciki. Naki ne gaba ɗaya. Murmushi kawai Zara ta kuma yi sannan ta zauna a hankali kan gadon kamar wacce ƙwai ya fashewa. Ta buɗe ledar ta ciro kayan kwalliyan ta kalli Nusaiba. Ta ce in tambaye ki. Nusaiba ta zauna kusa da ita ta ce faɗi mai ina jin ki. Muryarta a hankali ta ce yanzu idan kika koya min irin kwalliyarki zan iya koya? Ko sai ɗan birni ne kawai yake iya irin ta? Nusaiba da ke kallonta ta ce of course za ki iya mana. Ai komai sa kai ne. Ta ce to ina so kullum ki riƙa koya min har na iya. Ni ma zan zama 'yar birni a daina wulaƙanta ni ana min kallon 'yar ƙauye. Ɗauke da murmushi Nusaiba ta ja karan hancin da ya tafi tsaye har baka kamar jinjirin karas. Ta ce wa ke miki kallon 'yar ƙauye? Ai ba wanda ya isa ya miki kallon baƙauya don kin fito daga ƙauye. Murmushi kawai Zara ta yi, ta san Nusaiba faɗa kawai ta yi amma ita baƙauya ce sosai ta sani. Washe gari kuma mai ɗinki ya kawo wa Zara ɗinkunanta har da yunifom da hijabai na Islamiyya. Islamiyyar ba nisa da gida, a ƙafa suke zuwa su uku, wato Zara, Nusaiba da kuma Yusra. Don makarantar har da ajin yara akwai. Ba ta manya kaɗai ba ce, kuma safe da yamma ake zuwa. Kasancewar ana hutun makarantar boko. Ranar wata Asabar da yamma Zara da Nusaiba sun shirya za su tafi Islamiyya su biyu, saboda yau Yusra ba ta jin daɗi, tun safe ta tashi da zazzaɓi. Falo suka bar Mami tare da Yusra tana jiran Saifuddin ya zo ya duba mata ita. Dan Abba baya nan, ya yi tafiya zuwa Abuja. Ko da Zara da Nusaiba suka fita sai gashi sun haɗu da Saifuddin shi da Jamil da shigowarsu kenan gidan sun fito daga cikin mota. Jamil kallon Zara yake, fuskar ta fayau ba kwalliya sai fauda da kwalli da ta shafa. Hakan nan ɗan bakinta ɗan daidai daidai mai kamar an shafa jan baki. Sai ƙyalli yake na man baki da ta shafa.
Gaishe su suka yi, wannan karan shi ya fara amsa musu, sannan can ciki Saifuddin ya amsa gaisuwar Nusaiba, wacce yake jin ita ma ya kusa daina amsa gaisuwarta idan har ya ci gaba da ganinta tare da Zara. Yana jin Jamil yana tambayar Nusaiba ya sunan baƙuwar tamu, ta ce mishi Zara. Nice name ya faɗa. Murmushi kawai Nusaiba ta suka wuce. Saifuddin ya taɓe baki. Jamil ya ce lafiya? Ya ce surutun naka ne na ga yayi yawa har da wani tambayar suna. Ka ci sa'a Nusaiba ce ta faɗi sunan. Da yarinyar ce sai ka ji voice ɗin nata wani iri ba daɗi. Ranar fa kawai ina zaune ina cin abinci kan dani, ban taɓa ganin ta ba a ranar. Kaina a duke ban ji motsin isowarsu gurin ba ita da Umma. Kawai kamar daga sama na ji muryarta ta ce, na ji kawai ta ce wani hannu. Faɗima sunana, kai fa ya sunanka? Ya yi maganar ne fuskarsa a yamutse. Jamil kam sai murmushi yayi yana mai ƙara jin son Zara a cikin ranshi. Dan ya san halin abokin nasa, idan baya ra'ayin abu ƙara ɓata abun yake. Shiga suka yi daga ciki suka samu Umma. Jamil ya durƙusa cike da ladabi ya gaida Umma, ta amsa cike da fara'a. Har tana tambayar sa ya mutanen gidan, ya ce mata duk suna lafiya. Sannan ya zauna kan kujera yana kallon Yusra da ke rungume a jikinta. Ya ce ashe Yusra ba lafiya? Ta ce i wallahi, ka ganta ga ta nan sai fama nake da ita. Jikin nata duk ya yi zafi. Jamil ne ya ce sannu Yusra cikin tausayawa. Kana ya kai hannu ya taɓa jikin nata a lokacin da Saifuddin ya karɓe ta yana duba ta. Ledar magungunan da alluran da ke hannunsa ya ajiye gefe a kusa da shi. Ya ce da Jamil ya ɓalle allurar ya haɗa mishi. Nan fa Yusra na jin zancen allura ta ajiye kukan ba allura ta ajiye kuka ba ta so, har tana neman guduwa daga jikin Saifuddin. Lallaɓa ta yake kamar 'yar cikinsa. Dan sosai yake tausayin yaro ƙarami idan ba shi da lafiya. Cikin lallami har ya samu ya mata allurar, sai kuka take ta yi mishi. Yana ta rarrashinta har ta yi barci kan jikin shi. Sannan ya shiga shafa bayanta a hankali har sai da baccinta ya nisa, sannan ya ba wa Umma ita. Suka fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.